وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Shugabanni, iyaye, jagorori, ‘yan uwana, ‘yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ƙa'ida ya kamata a ce ni ma ina cikin 'yan rakiya ne, waɗanda ya dace a ce su yi majalisi a wannan waje su ne baƙinmu. Da haka ni zan zama mai ƙaddamar da baƙi ne, mai ƙaddamar da waɗanda za su yi majalisi. Ina roƙon kuma afuwa akan wannan. Shi saƙo ya fi mai isar da saƙo muhimmanci. Malamai suna cewa ad-da'watu akbaru min ad-da'iya. Don haka kada a damu da sai an ji saƙon nan a bakin Amru ko Zaidu ko Bakru. A damu da neman gaskiya da runguman wannan gaskiyan daga duk inda aka ji ta. Daga cikin ragowan hazzun nafs ne saɓanin haka. Don haka na tabbata abin da za a ji a wajen waɗannan malaman, idan bai fi abin da za a ji daga wajena ba, ba zai gaza ba. Ina roƙon mu buɗe zukatanmu. Abin jin daɗi ne, muna cikin wani taro ne saboda a kusan an sami ɗan halal na barnamaj. Mun sha'afa daga wannan zaman. Muna cikin mitin, amma 'yan uwa masu girma a zukatanmu su Imam Awwal As-Sudani, su Sheikhuna Alqadi Yaqub suka je suka taso mu daga wannan taron. Ya zama dole sai mu taso ɗin saboda muhimmancin ku. Saboda a wannan zamani idan matasa, wanda galibin wanda suke zaune a wajen nan zan iya cewa 80 ko fiye da 80% matasa ne, suka taso da kansu suka zo masallaci don su ji mai kira, to shi wannan mai kiran baya da uzuri, baya da uzuri, ko da zai taho a bisa fuskansa ya zo domin ya isar musu da sako. Wannan zamani da ake bijirewa fitra, da bijirewa fitra ya zama kamar shi ne ƙa'ida. Watan an san bijirewa fitra ko bijirewa ƙa'idojin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam a kai, na biyayya ga Allah da son gaskiya da ƙin ƙarya da son adalci da ƙin zalunci da son tausayi da ƙin ta'addanci da makamantan wannan. A waɗannan fitra ɗin wanda a ƙa'ida ko mutum bai san Allah ba, ya kamata ya yi tarayya da sauran mutane idan shi mutum ne a cikin waɗannan fitra ɗin. To amma mun sami kanmu a zamanin da a akasi ya zama shine ƙa'ida, bijirewa wannan fitrar. Mutane sun koma a da a wato Bagudu da Jatau da Kyauta da Damina suke maguzanci. Yanzu kuma sai ka ga Zubairu da Aisha da Zainab da Abdullahi da Abdurrahman, ga sunaye na musulunci, amma al'adu gaba ɗaya ya koma irin na maguzawa. To idan a irin wannan yanayin aka sami matasa sun bar ƙwallo, sun bar wasa, sun bar kallon abubuwan da Allah baya so, sun bar ɓata lokaci a abin da Allah baya so, sun zaɓi su raya lokacinsu a masallaci don su ji alkhairi. To wanda zai jiyar da su gaskiya ba shi da uzuri. A wani wato idan magabatanmu suna tashi cikin ruwa, cikin sanyi, cikin haɗari kala-kala, wani ma har da tahaddi na yaƙi domin su isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. To.
To mu idan aka shimfiɗa mana kujera, aka shirya mana loudspeaker, ya zama ba mu da uzuri, sai mu zo mu faɗa wa 'yan uwa gwargwadon abin da muke zaton ya kamata mu faɗa masu, ba dole abin da suke son ji ba. Yana daga cikin shi ma kaucewa fitra a duniyar wa'azi, ƙila yana daga dalilin idza wusida al'amru li ghairi ahlihi, ƙila yana daga cikin wato jingina lamari ga waɗanda ba ma'abutansa ba. A manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza wusida al-amru ko idza usnida al-amru li ghairi ahlihi fantazir sa'a. To kila yana daga ciki ya zama mai kira abin da yake nema shine mene abin mai saurara zai yarda, me zai faɗi mai saurara ya ji daɗi, ba me ya wajaba ya faɗa wa mai saurara ba. Idan ya zama dole sai mu faɗa mana abin da ya wajaba mu faɗa ma kanmu, shine to gaskiya al'umma tana cikin yanayi na gafala. Al'umma tana cikin yanayi na gafala. Ko da ta yi sallah, ta yi azumi, kar mu mance sallah yana da wato ɓawon shi da ƙwayansa, azumi yana da ɓawonsa da ƙwayansa. Dukkan ibadu da kake gani, ba kuma irin yadda masu zaurance suke faɗi ba, a'a, yadda dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Idan zaka yi azumi, azumin nan ba zai hana ka faɗin zur ba, ba zai hana ka aiki da shi ba. Ya azumin ya zama yunwan banza. Ko da yake dai a hukuncin fikihu yana nan azumi, amma a wajen Allah wannan azumi ne karyayye, tauyayye. Idan mutum zai yi sallah, sallah ba zai hana shi alfahsha wal munkar ba. To ai sallah ta zama, idan har mutum zai zo a hadaran sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an jefo shi da abinsa ya sake bai yi ba. To kullum abin da nake faɗi, in ba kashifai ba masu makami ali na riska a wannan zamanin, kai fa ba ka da wannan rabon na ka zo ka yi sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na nan baina yadaika ya ce maka ta yi ko ba ta yi ba. Me ya rage naka? Sai ka yi tsantseni fiye da na waɗanda waɗancan suka yi, ko kai sa tabbatar da huduri, ka tabbatar da, domin idan har a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk fafutukan halitta shine ya za a yi su samu su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka tashi ka je Madinan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kana jin ibadan kaman ta sha bamban da sauran ibada, kuma hakan ne, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah a masallacinsa tana daidai da sallah 1000 a wani masallaci in ba wannan masallacin ba, in dai ba Albaitul Haram ba ko. To amma sai mutum ya zo cikin masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ga ƙarfin nisba na zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ga ƙarin ƙarfin nisba na baina yadayin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka, to gashi shi ja'uka din. Amma yayi sallah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya tashi ya je yayi sallah, ba sallah yayi ba. Anya wannan ba ƙalubale ne gare ni da kai, wai masu sallan fa kenan. Saboda haka lallai ƴan uwa, a gaskiya muna da ƙalubale. Abinda muke gani yake faruwa da mu da al'ummar mu, ba abin da ya ja mana sai kawunanmu, sai kawunanmu, sai ayyukanmu, sai ɗabi'unmu, sai halayenmu da muka bar su suka watse. Duk abin da muke faɗi baya wuce bakinmu. Ina mamaki, ina mamaki yanda muke zafafa saɓani tsakaninmu, muke zafafa saɓani tsakaninmu, alhali da ɗan jama'an A Ka kira ta kowane suna cikin jama'an musulmi, da ɗan jama'an B da ɗan jama'an C da na D, idan kai mu'amala da su duka, sai wanda Allah ya ceta wajen rashin cika alkawari, wajen cin amana, wajen rashin gaskiya, wajen neman dama a yi zalunci, wajen kai ba wai ɗan jama'an A da B da C ba, da masallaci da kasuwa ba bambanci, ba bambanci. Yanda ƙila a kasuwa ake kasan ana gina shi akan wato kiyasa ko wa fi wayau da dabara, yanda ake neman dama a yi cuta, to haka a masallatanmu da makarantunmu. To ashe kaga ba mu da bambanci, ko wannan abin da muke yi baya wuce bakunanmu. To lokaci ya yi da za mu daina ƙarar da lokacinmu irin wannan ƙararwa, mu daina ƙarar da lokacinmu irin wannan ƙararwa, mu daina wasa. Addinin nan ba sunaye ba ne, sifofi ne. Ina fatan mun fahimta, ba sunaye ba ne, sifofi ne. Dan sunanka Abdullahi, in kai aikin Jacob, sakamakon Jacob za ka samu. Idan mutum sunan shi Kamba, in yi aikin Abdullahi, sakamakon Abdullahi zai samu. Ina fatan mun fahimta. Sifofi ne da ayyuka da halaye, kuma ba ruwan shi da nisba, kai ɗan wane ne ko jikan wane ne, ba ruwan addini da wannan. Ina fatan mun fahimci wannan. Addini abin da yake da ruwa da shi shine kai akan kanka ya kake tsakaninka da Allah, ya kake tsakaninka da Allah, ya gaskiyanka tare da Allah subhanahu wa ta'ala, ya gaskiyanka tare da bayin Allah. Shi kuma gaskiyanka tare da Allah ma'auninsa shine gaskiyanka tare da bayin Allah. Karka gaya mana kai kana da gaskiya tare da Allah amma kuma kana cutan bayin Allah, baka da wani gaskiya tare da Allah. Ma'aunin da ake gane gaskiyan bawa tare da Allah da nufan shi da Allah shine ya yake tare da ɗan uwansa ɗan adam cikin mu'amalansa. Ina fatan mun fahimci wannan. Na ka uwa matasa, mu yi ƙoƙari mu gyara tsakaninmu da junanmu. Idan muka gyara tsakaninmu da junanmu, mu yi ƙoƙari mu zama musulman da addinin musulunci zai alfahari da su, mu zama musulman da al'ummar mu za ta yi alfahari da su. Hanyar da al'umma za ta yi alfahari da ni da kai, hanyar da addinin musulunci zai alfahari da ni da kai, shine mu zama masu yawaita amfanan wannan al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi alkhairin mutane shine wanda ya fi amfanin mutane. Ina fatan mun fahimta. Wannan abubuwan da muke karantawa a sunna, muke karantawa a hadisi, a ce maka imani yana da kashi-kashi 60 da wani abu ko 70 da wani abu ko 40 da wani abu, mafi inganci dai bid'un wa sittun ko na'am wa sittun shu'ba, a'laha la ilaha illallah wa adnaha imatatul adha anit tariq. Ba an karantar da kai wannan dan kawai ka karanta ka ji a kunninka shikenan, adnaha imatatul adha anit tariqi, shikenan kawai kawar da cuta daga kan hanya, ba tare da ƙoƙarin yadda kake ƙoƙarin aikata la ilaha illallah, musamman wanda Allah ya azurta da wato ƙari a cikin maratib na addini, har suka ɗauki nafila suka mai da shi farilla a kansu, suke la ilaha illallah adadi mai yawa a rana. To ya kamata su yi imatatul adha anit tariqi shi ma adadi mai yawa a rana. Ina fatan mun fahimta. Mu imatatul adha anit tariqi, mu riƙa tuna kamar yadda jiya muka faɗa a masallacin Maulana da Maulana Sheikh Tahir, masallacin Maulana Sheikh Tahir na Tudun Wada. Allah subhanahu wataala yana ba mutane aljanna saboda kare. Kare fa, kare.
Allah yana ba karuwa aljanna saboda kare. Ta kyautata wa kare, Allah ya ba ta aljanna. Wannan abubuwan ba ana faɗi ne don kawai ka girgiza kai ba, ko ka ji labarin ta ya baka mamaki ko ya daɗi ba, a'a, ana faɗi ne don ka aikata kai ma. Addinin Musulunci gaba ɗaya darussan da ke cikin shi nan da abin da muke karantawa a kissan magabata duka don mu gaya za mu koya mu mai da shi cikin rayuwarmu ne. Ina fatan mun fahimci wannan. Suraka yan uwa, don Allah mu zama musulmi na gari, mu zama musulmin da addinin Musulunci zai alfahari da su, mu zama masu gaskiya, mu zama masu amana, mu zama masu kyautatawa, a ƙoƙarin kyautatawa ga dukkan halittan Allah gwargwadon iko. Duk inda ka sami kanka, ka ga ya za ka yi ka kyautata wa ragowan bayin Allah. Maimakon yadda muka mai da rayuwarmu yanzu, kowa tunaninsa ya za a yi shi ya samu, ya za a yi shi ya fi samu, ba ya za a yi ya bayar ba. Muna faɗi kullum, wato mutane, addini ya ginu ne da musulmai masu bayarwa. Daga cikin bayarwan har rayuwansu suke bayarwa don addinin nan ya iso mun ni da kai. Sun ba da komai nasu, sun ba da zaman lafiyansu, sun ba da kwanciyar hankalinsu, sun ba da garuruwansu, sun ba da iyalansu, sun ba da rayuwansu don addini ya iso gare ni ni da kai. To ni kuma da kai me muke yi don addinin nan ya isa zuwa ga masu zuwa a bayanmu? Kuma isan addini ba isan sunan shi ba ne. Sunan addini Allah ya gaya mana ba za a ɗauke shi ba har duniya ta naɗe. Ba sunan addini ake maganan ya isa ba, a'a, ma'anan addini ne. To gaskiya 'yan uwa, muna cikin zamani da an sami bijirewa fitra ƙwarai da gaske. Ina roƙonmu mu ƙara ƙarfafa alaƙarmu da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, mu ƙara ƙarfafa zumuncinmu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ƙarfafa zumuncinmu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana nufin ƙarfafa zumuncinmu da karantarwansa, ƙarfafa zumuncinmu da duk abin da ya yi umarni da shi, da ƙarfafa ƙiyayya da gaba da duk abin da ya yi hani da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu ƙarfafi zumuncinmu da waɗannan abubuwan. Allah subhanahu wataala zai taimake mu. Amma halin da al'ummar mu take ciki hali ne na ban tausayi, hali ne na ban tausayi, hali ne na wannan gusa'iyya ɗin. Amma ni da kai za mu iya canza shi. Kada mu ce ba abin da za mu iya, za mu iya. Mun sani an sami kurakurai. Idan har masallacinmu da kanshi ya koma irin misalin da muka bayar a baya, to ina ɗan adam yake tunanin ya je don ya sami tsira? To amma lallai mutanen kirki, mutanen Allah, shiriya yana nan a cikin al'umma. Sannan kuma koyaya mutane suka karkace daga kan hanya, kai karkace a'a ai duk duniya ta lalace, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan haka ni ma bari in bi yarima. A'a, ka dage akan abin da ka san shine shiriya, abin da ka san shine gaskiya, ka riƙe wannan gaskiya. Bambance bambancen mu na addini yana cikin mafi girman abubuwan da suke mayar da mu baya. Saɓaninmu a matsayinmu na al'umman musulmi, wannan ɗan ƙungiya kaza ne, wannan ɗan ƙungiya kaza ne, har mun raba zumuncin addini tsakaninmu da shi. In mun gan shi kamar mun ga maƙiyi, in ya gan mu kamar ya ga maƙiyi, bal abin ya kai, abin ya kai har mutum yana jin cewan kwanan nan abu ya faru a garin Kaduna, an sami waɗansu wanda fahimtansu ba ɗaya ba ne da waɗanda abin ya faru da su, ko garin da Maulana Sheikh Tahir ya mayar da sunansu Tudun Maulidi. Har an sami waɗansu wanda ba fahimtansu ɗaya da waɗannan mutanen ba, har ji suke yi madalla da faruwan abin da ya faru ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kamata ko da aladu, alade ko alkhanzir ko jaki, in dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ga an yi wa jaki lalas, ya ce Allah ya la'anci wanda ya yi man wasama hadal himar fi wajhihi la'ana Allahu man wasamahu. Allah ya la'anci wanda ya azabtar da shi da wuta a fuska. In dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai la'anci, zai ce Allah ya la'anci, mun san ma'anar Allah ya la'anta kuwa?
Ga wanda ya azabtar da jaki da wuta, to balle ɗan adam, walaqad karramna bani adama. ‘Yan uwa, to amma bayan ɗan adam ma'abucin la ilaha illallahu, mutum ya ji ran shi wanda a mutum ba zai cika mai cikakken imani ba har sai ya zama da wannan ma'anan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: matsalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim kamathalil jasad, kamathalil jasad idza ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasad bil humma was sahar. Kwatankwacin mu'minai ko kwatankwacin musulmi kwatankwacin jiki ne guda ɗaya. Idan ciwo ya kama gaba ɗaya, duk sai sauran jiki masassara ya rufe shi. To amma idan za mu sami kai mun kai yanayin da irin wannan zai faru da wasu sashin musulmi, a sami wasu sashin musulmi suna murna, suna farin ciki, ko da yake ba yau farau ba, ya faru a Zaria, ko an zo wasu sashin musulmi suna taro, aka zo aka harbe su da niyya, ba irin wannan ba wanda an ce wallahi kuskure aka yi, dan wanda suka yi sun ce wallahi ba da gangar, har yau ba jami'in sojan da ya fito ya ce da gangar aka yi, ko sun dinga ba da haƙuri suna cewa kuskure suka yi. To wancan da gangar ɗin aka yi, aka buɗe wuta aka halaka kusan mutum 1000, ko mu ce ɗaruruwa, amma aka sami wasu sashin musulmi suna biki, suna murna, suna tsalle, suna jin daɗi. Wuce nan ma an sami sufaha ɗin waɗansu sashin musulmi suna zuwa suna sace gawawwaki, suna magawa fashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina fitra ta kai ne, yan uwa? Wallahi wannan ya isa ya sa ka koma kogon dutse ka kulle kanka tsakaninka da Allah har ka bar duniya. Lalacewan ya kai ɗan adam ya ji cewan bari ya koma daji ya zauna ya keɓe da Allah, ba ruwan shi da bayi. Kuma suna robin, ana sace zobe da agogo da ana da na musulmi da wanda aka harbe aka kashe, ana murna, ana jin daɗi, an rage cuta. Wal iyazu billah, wal iyazu billah. Abin ya wuce haka, ya kai musulmi ma'abucin la ilaha illallah, musulmai ma'abutan la ilaha illallah za su taru. Ni fa ba na ce ai ma wanda ba musulmi bane, na faɗa ko alhanzir bai cancanci wannan mu'amalar ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce la'ana Allahu man ittakhadha ruhi gharda. Allah ya la'anci wanda ya ɗauki ma'abucin rai abin da zai dasa makami ya harbe ba dalili. Ma'abucin rai, wato ko da kyankyaso ne, kana son ka gwada ka iya harbi, ka buɗe makami, me suna abin gwafa, ka harbe shi, ko kyankyaso ko kadangare ne, manzo Allah ya ce Allah ya la'ance ka idan kai haka. Kadangare ba ɗan adam ba, ballantana musulmi. Kaga hurman jinin musulmi. Da Sayyidina Umar yana cewa matsayin jinin musulmi ya fi mashi matsayin ɗakin Ka'aba. Jinin musulmi ma'abucin la ilaha illallah kowanne matsayin shi wajen Allah ya fi matsayin ɗakin Ka'aba. Ya ma za ka haɗa? To amma a sami musulmi suna taron murna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda bijirewa fitra, a sami wani musulmin yana jin cewa ya sanya bom a jikin shi, ya halaka kan shi, ya intihari, ya shahadantar da su, wai yardan Allah zai samu. Bijirewa fitra ta kai makura, ko an bijirewa fitra da yawa. Ya za mu magance wannan? Ci gaba da nuna wa juna yatsa da ci gaba da la'anan juna, ko kurum cewa idan suka zage ka, ka jawo su jiki, ka yayyafa wa wutar ƙiyayya ruwa, ko a'a ci gaba da watsa mata fetur shi zai magance wannan bala'in?
To gaskiya yan uwa, muna cikin tahaddi mai girma. Abubuwan da za su magance halin da al'umma take ciki shine ilimi da ikhlasi. Mu yi karatu, kuma karatun nan a yi shi da ikhlasi, a nufi Allah, ba da niyan gardama ko da niyan shahara ko da niyan ɗaukaka ko da niyan ƙure ko makamantan wannan ba. Ka yi da niyan neman shiriya, neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. A yi karatu, a yi karatu. Matukan ba a yi karatu ba, ba za a fita daga dukkan. Ba ku buƙatar in gaya muku muhimmancin ilimi da muhimmancin karatu. ‘Yan uwa, a zan so in bar lokacin ga malamanmu wanda suke su ne baƙi, ni ɗan gida ne, a su shayar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Za mu bar su, ina roƙon kuma a zauna a amfana da abubuwan da za a ji daga wajensu. Baya daga cikin ladabi, baya daga cikin kyautata wa ilimi, baya cikin kyautata min ni. In na tashi mutane su tashi su bi ni, ba kyautata mun ba, ba a girmama ni cikin baƙina ba. Ina fatan an fahimta. Ba a girmama ni ba, ba a kyautata mun ba. Baya cikin abin da nake sha'awa in na tashi taro ya tashi. Abin da nake roƙo shine kowa ya zauna a inda yake, a ci gaba da abin da ake yi na program, sauran malamai su amfane mu. Na san in na zauna za su yi ta mun mujamala ne, shi yasa zan tashi. In ba haka ba, inda na san in na zauna za su yi majalisi yanda ya kamata, to da zan zauna in ci gaba da saurara. Amma an san mujamala ko? In na zauna za su yi ta kawaici, ba na dai kira shi kawaici, a fassara shi a haka, za su yi ta kawaici, ai wane na nan, mu ba za mu iya cewa komai ba, kaza kaza, irin wannan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.